Gane? Saboda haka idan ka bi Annabi za ka zama bawan Allah ne lamba ɗaya. Amma idan ka koma da baya da baya kuma sai ka zama bawan kasuwa, ko bawan siyasa, ko bawan wasa, ko bawan sutura, ko bawan gini, ko bawan mota, ko bawan waya. Kullum daga wannan wayar so kaje ka siyar ka siyo wata, an kawo ta zamani. Wannan motar daga wannan za ka siyar ka siyo wata, aikin kenan lissafin. Wannan gidan za ka canja daga wannan ya zama wani, ko za ka yi masa sabon fenti, aikin kenan. Ko za ka yi ɗinkuna masu kyau, kullum aikin kenan. An gane ku? Ko kullum wajen wasa, ko kuma kai ɗan siyasa ne akan jam'iyyarka kullum sai dai a mutu. Ko kuma kai ɗan kasuwa ne tun safe kake fita kasuwa, ba za ka dawo ba sai dare, kullum aikin kenan. Idan dare ka gaji sai bacci kamar mushe, kamar gawa. Asabar ma baka samu. Gari yana ƙara wayewa ka ƙara ficewa, ka tafi ina kasuwa, ka tafi ofis. Lokutan sallah ma guda biyar ɗin ma baka samu yi. Sallar juma'a ba ta samuwa, jin huɗu ba baya samuwa a gurinka. Annabi ce wanda je masallacin juma'a a awa farko ko kamar yayi kyautar ko sadakar rago. Haka kamar ƙarfe 8 kenan ka je masallaci, kamar kai sadakar rago. Waye yake iya samun kuɗin da zai sayar raƙumi duk shekara ya yanka saboda Allah? Balle duk wata, balle duk sati. To idan kana zuwa kamar a ƙarfe 8 masallaci, kamar ka yanka raƙumi ne sadaka. Raƙumi ne za.